إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أراكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور. وإذ يريكموهم إذ التقيتم في أعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Iz yurikahum Allah fi manamika qalilan, tuna lokacin da Ubangiji ke nuna maka su kafirai fi manamika a cikin barcinka qalilan suna yan kaɗan, walau arakahum kasiran, da Ubangiji ya nuna maka yawan su yadda suke bisa ga hakika, lafashiltum, in kuma kai kaje ka faɗawa mummunai wannan labarin, lafashiltum, lalle da kun tsorata, da kun razana, wala tanaza'tum fil amri, kuma da sai kun yi jayayya cikin cewa shin mu je yaƙin nema ko mu fasa. Walakin Allah sallam, sai dai Ubangiji ta'ala ya so ya tserar da mummunai din daga wannan tsoro, kuma ya so ya tserar da su daga jayayya da kai cikin lamarin yaƙin. Tun da dai da aka yi mai da jawabin farko, kace suka ce, kace suka ce, suka tabbatar cewa ba za ka ja da baya ba, sai suka yadda suka sallama suka bi. Wannan karewar Allah ce daga mankatar ɗinsa. Amma wato da an nuna maka hakikanin yawansu a barci, sannan ka zo ka ba su labari, to lallai da sun razana, da sun firgita. Don shine alfashalu, shine aljabanu ma'adda'af ko aljubun ma'adda'af, wato tsoro tare da rauni ko ragwantaka. Walakin Allah sallam innahu alimun bi zati sudur. Ubangiji ta'ala shine masani dangane da abin da ke cikin zukatan mutane. Wa iz yurikumuhum iz iltaqaytum fi a'yunikum qalilan, tuna lokacin da Ubangiji ke nuna muku su kafirai, iz iltaqaytum, yayin da kuka haɗu, qalilan suna yan kaɗan, wa yuqallilukum fi a'yunihim, ku ɗin ma ya karanta adadinku a cikin idanunsu, suna ganin ku yan kaɗan, li yaqdi Allahu amran kana maf'ula, domin Ubangiji ta'ala ya zartar da wani al'amarin da ya kasance abin aiwatarwa. Wa ila Allah turja'ul umur, ya zuwa ga Allah ne ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Wato yadda al'amarin yake, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kwanta barci, da ya kwanta barci sai Allah ya nuna masa a cikin mafarki su kafirai din yan kaɗan ne. Da manzon Allah ya tashi sai ya nuna musu, ya faɗa wa sahabbai cewa yau ai adadin su ma baya da yawa, ai kila ma abin kaman wankin hula ne, ba zai kai mu dare ba. Sai sahabbai suka samu ƙwarin gwiwa, suka sami ƙarfi, suka zuciyarsu ta ɗauru kan cewa to lalle yanzu kuma ba da baya yaƙi za a yi, tunda ma ƴan kaɗan ne ai babu komai. Sannan inda suke ƙasa tana zaizayewa, sai Ubangiji ta'ala wato ainihin ya saukar musu da ruwa, sai ƙasar wajen ta kame, ta yi danko ta yadda in ka taka ba za ta zaizaye da kai ba. Sannan firgici da razani da suke ciki, Ubangiji ta'ala ya arzuta su da barci, shi ma sai kwantar musu da hankalinsu. Idh yughashshikum an-nu'asa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yuzhiba ankum rijza shaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Duk asbabun nasr gaba ɗaya tawaffarat min Allah subhanahu wa ta'ala. Sababan cin nasara sai Ubangiji ta'ala duk ya ba su. Kasar wurin ta yi ƙarfi, sannan kuma suka samu barci, aka samu hutun zuciya, sannan kuma mafarkin da annabi yi, ai sun san cewa mafarkin annabawa gaske ne. Ya ce na yi mafarki da su yan kaɗan ne, sai kowa yadda 100% yan kaɗan ne. Saboda haka za a fita yaƙi kenan ba tare da an wani wahala ba. Shine liyarbita ala qulubikum, Allah ya daure zukatansu, babu tsoro, babu firgici, babu razani. Wa yuthabbita bihi al-aqdam, kuma kafafu suka tabbata akan kasa, ba zaizayewa ba zamewa. Kaga sababan cin nasara da sun zo, sannan kuma ga mala'iku da aka turo musu. Kaga tawaffarat asbabun nasr. Idh yuhi rabbuka ila al-mala'ikati anni ma'akum fasabbitu alladhina amanu sa'ulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba fadribu fawqa al-a'naq wadribu minhum kull banan. Duka dai aka ba su sababba na cin nasara. To amma a nan gurin Ubangiji ta'ala ya nuna wa annabi kafiran Makka cikin mafarki cewa yan kaɗan ne. Abin tambaya a nan din, su yan kaɗan din ne? Ku nake tambaya, yan kaɗan ne? Mun karanta a baya cewa adadin su ya kai nawa? Ya kai 1000. To mutum 1000 za a ce musu yan kaɗan? A irin wancan lissafi na da na sojojin da mayaka ba yan kaɗan ba ne, adadi ne mai yawa.
To amma wahayin annabawa ko menene gaske ne. To shi yasa wannan sai ya kawo iskali, rudin ƙwaƙwalwa a wurin wani mai karatu ko a wurin wanda za a karanta masa, cewa yaya Allah zai nuna wa annabinsa abin da ba haka yake ba a ƙasa, a cikin mafarki a nuna masa kishiyarsa, suna da yawa a nuna masa su sun zama 'yan kaɗan. To a nan gurin mafarkin annabawa gaskiya ne, ko da sun ga wani abu yanzu a cikin mafarki da ya saba wa yadda kake gani, to a fili nan gaba wani abu zai zo da zai zo wanda zai fassara mafarkin abin ya zama gaske. Shine aya ta ce wa idh yurikumuhum, ku tuna lokacin da Ubangiji ya nuna muku su, wato su kafirai din, an gane ko, izil takaitum, yayin da kuka haɗu, fi a ayunikum qalilan, suka zama yan kaɗan a idanku. Kaga a nan gurin a fili bayan sahabbai sun fito suka kallo jama'ar kafirai sai suka ga sun zama yan kaɗan. Wannan mafarkin na annabi sai aka gaskata masa shi a ganin sahabbai, ganin ido. Ina fata an fahimta. Abdullahi dan Mas'ud ya ce na tambaye wani da ke gefe na, na ce kai sun kai mutum 70 kuwa? Ya haka ya leƙa ya ce ina jin ba za su wuce mutum 100 ba, in ma dai sun wuce 70 ba za su wuce 100 ba. Yuqallilukum yurikum wa idza taqaytum fi ayunikum qalilan. Su ma can kafare da suka taho sai suka ga mummune sun ƙara zama yan kaɗan. Wa yuqallilukum fi ayunihim, wato suka mai, wato Ubangiji ya karanta adadin ku a idan su. Har Abu Jahal da ya kalle su ya hango ya hango ya ce ma Muhammadun wa ashabuhu illa akalatu jazur. Yace ai da Muhammad sahabbansa ai ba za su wuce mutanen da za su ci raƙumi ɗaya ba. Raƙumi ɗaya ko mutum nan kenan mutum 100. Sai na ganin ba su wuce mutum 100 ba. Wato kaga a nan gurin a ganin ido, tunda Allah mai iko ne kan komai, sai ya rage adadin su suka zama yan kaɗan a idan mummunai, kamar yadda ya rage adadin mummunai a idan kafirai suka ƙara zama yan kaɗan, duk da dama can kuma sun fi yawa. Duk saboda mai liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Ubangiji ta'ala ya kaddara yana son sai an gwabza, to kowa sai a bashi abin da zai samu ƙwarin gwiwa na a gwabza din, a haɗu. Su suna ganin cewa ai sun zama yan kaɗan, bari mu zo a haɗu. Sahabbai ma suna ganin waɗancan sun zama yan kaɗan, bari a haɗu. Shine liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Wa ila Allah turja'ul umur, zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ake mayar da al'amura gaba ɗaya. Dukkan al'amari makomarsa na ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai Allah ya ce.